Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A yau zan yi magana akan wani batu mai muhimmanci sosai a rayuwarmu. Batun shi ne akan jawo hankulanmu sannan kuma da ƙara mana ƙarfin gwiwa domin yin zumunci. Akwai abubuwa da dama da suke lalata zumunci a tarayyarmu na 'yan uwantaka ko kuma maƙwabtaka ko kuma cikin ƙawayenmu. Komai yana iya faruwa. A yau mutane da dama suna fuskantar wannan matsalar. Wasu suna cin amanar wasu, wasu kuma suna ɓata mutane a bayansu. Amma abin ya yi yawancin, abin yana da yawa a yawancin mutane ba sa gane cewa wannan ɗabi'a da suke ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Saboda in a duniya ake, akwai lahira. Amana tana nufin duk wani wanda ya baka amana, to ka riƙe shi cikin gaskiya. Idan mutum ya baka abu, ya baka sirrinsa, ya baka dukiya ko kuma ya baka aiki, to ya amince da kai ne. Idan ka ci amana, ka karya wannan amincewar da ya maka. Don haka wannan babban zunubi ne. Sai abu na gaba, Allah ya yi gargaɗi a cikin Alkur'ani cewa, ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku ci amana, kada ku ci amana, domin Allah da manzansa sun hana. Kada ku ci amanar da aka ɗora muku, alhakin ku ne. Wannan yana nuna cewa wani abu da aka ɗora mana ya zama amana a wajenmu. Cin amana yana faruwa iri-iri. Wani zai baka kuɗi ya ce ka riƙe, amma ka yi amfani da shi. Wani zai baka sirri, ya roƙe ka ka riƙe masa sirri, amma daga ƙarshe ka tona masa sirri. Wani zai baka aiki ya ce ka yi gaskiya, amma daga ƙarshe ka ci amana kuma ka yaudare shi. Kaga wannan ma yana daga cikin cin amana. Illar cin amana kuwa tana da yawa. Idan ka ci amanar mutane, za su daina yadda da kai. Abota za ta lalace, aure zai rushe. Cin amana yana daga cikin masu munafunci. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallama ya ce, alamomin munafiki uku ne: idan ya yi magana ya yi ƙarya, idan ya yi alƙawari ya saɓa, idan aka ba shi amana ya ci. Wannan hadisi ya nuna mana cewa cin amana babban al'amari ne mai muni. Bari mu juya zuwa wani ɓangaren biyu, wato ɓata mutum a bayan idonsa. Wannan shi ne ake kira giba. Ita ce ka ambaci ɗan uwanka da abin da bai so a bayansa ba, ko abin da ka faɗa gaskiya ne idan zai ɓata masa rai, wannan giba ce. Idan kuma ƙarya ne, wannan ƙazafi ne wanda ya yi muni. Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya tambayi sahabbai, kun san menene giba? Suka ce Allah da manzansa ne suka sani. Sai ya ce, giba ita ce ka ambaci ɗan uwanka da abin da bai so. Suka ce, ya Rasulullahi, idan abin da na faɗa gaskiya ne fa? Sai ya ce, idan gaskiya ne to giba ce, idan ƙarya ne ƙazafi ne. Wannan yana nuna mana cewa ko da gaskiya kake faɗa, idan ya ɓata mutum suna ko mutunci, zunubi ne. Illar giba kuwa tana da yawa, yana karya mutunci da martabar mutum, yana jawo tsana da ƙiyayya, yana karya dangantaka tsakanin dangi, abokai da ma'aikata. Annabi Sallallahu Alaihi Wasallama ya ce, mai giba ba zai shiga aljanna ba sai dai wanda ya tuba ya nemi gafara. Dalilin da ya sa mutane ke faɗa a cikin giba ko cin amana ya bambanta. Wasu saboda hassada, ba sa son ka fi su, wasu saboda kishi, wasu saboda rashin tsoron Allah, wasu saboda barkwanci ko wasa. Amma duk da haka zunubi ne kuma yana da illa da gaske. Misali, idan aboki ya samu nasara, sai wasu su fara cewa ai ba komai ba ne, ai dama haka aka yi masa. Wannan giba ce wacce ta fito daga hassada. Idan wani ya baka sirri, ya roƙe ka ka riƙe, sai ka yaɗa shi, wannan cin amana ce. Idan mace ta ga ƙawarta tana ci gaba, sai ta ce ai tana yin wani abu a bayan jama'a. Wannan ɓata suna ce. Duk wanda Ya karya zumunci, to kaga wannan zunubi ne. Me za mu iya gujewa wannan ɗabi'a? Abu na farko shine mu riƙe baki. Idan ba ka da abin kirki da za ka faɗa, to ka yi shiru. Wani a bayansa ka tsaya, wani a bayan, don haka don Allah mu bar shi. Abu na uku, ka riƙa tambayar kanka, shin ni zan so a ce haka ya faru a kaina? Idan ba ka so, to kar ka faɗa ma wani kuma kar ka yi wa wani. Abu na huɗu, mu riƙa tuba, mu nemi gafara idan muka faɗa cikin yin giba ko cin amana. Abu na biyu, mu yadda da abin da Allah ya ba mu don mu guji hassada da kishi mara kyau. Jama'a, mu sani cewa mutunci abu ne mai tsada. Dukiya idan ta tafi za ka iya nema ka samu, amma mutunci idan ya zube yana da wuya kafin ka dawo da wannan mutuncin. Allah ya tsare mu daga wannan ɗabi'a. Allah ya sanya mu cikin masu gaskiya da masu riƙon amana. Allah ya sa mu kasance daga cikin waɗanda idan suka ji maganar wani sai su kare shi. Amin. Na gode, ni ce taku Khadija Mustapha.